Abdallah kashi na 18. A lokacin ne Alhaji Aminu yake ba wa Abdallah labarin yadda kuɗin shi da ya yi tuƙin Rumaisa ya gina wa uwar goyon shi, wato Rabi Goggo kenan, masallaci, da sauran kuɗin kuma ya gina mata makabarta da ya zamo a gurinta sadakatul jariya. Abdallah ya yi farin ciki da ya ji an gina wa Goggo masallaci da kuma makabarta da kuma makarantar Islamiyya. A lokacin ya ce, da mana Goggo tana raye mana ta ga yanda Allah ya canza mana rayuwa, mu ji daɗi tare. A lokacin ƙwalla suka fara zuba a idon shi, ya kalli Alhaji Aminu ya ce, Daddy, ba abun da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi don ka mini abun da na daɗe ina da niyyan yin shi. Alhaji Aminu ya amsa da amin. Abdallah miƙewa ya yi ya nufi inda aka nuna masa ɗakin shi. Zuwa ya yi ya kwanta yana tuno rayuwar shi da ya yi da Goggo da kuma Jidda. A ran shi ya ce, da hannun agogo ta dawo baya baya mana. Kiran Huzaifa ya yi a waya ya zo shi ɗakin. Zama suka yi suka fara taɗi. Jidda kuwa ta shiga rayuwa mai daɗi cikin 'yan uwa da dangi. Sai yanzu ta gane idan mutum bayi da 'yan uwa da dangi, rayuwar shi ba za ta yi daɗi sosai ba. Don yanda 'yan uwanta suke nuna mata so da ƙauna. Mahaifiyarta kuwa zama ta yi tana koya mata abubuwa kamar su girki, kwalliya, ado da kuma yanda za ta zauna da mutane. Saboda rayuwar Jidda da shike a guri namiji ta girma, al'amuran maza take ɗauka. Don ko kwalliya ba ta yi sai dai momi ta yi mata. Ta sa ta a gaba sannan ta fara yi. Komai na tafiya a gurin Jidda daidai, sai da kamar kewan Abdallah na shige mata, shine yake damunta. Idan ta kwanta ta fara tunanin rayuwarsu na baya da Goggo da shi Abdallah, sai ta fara kuka. Da ƙyar momi take rarrashinta don ba ta so ta ga Jidda cikin damuwa. Ɓangaren Rumaisa kuwa tashi zulumi da tunani masoyi. Ta shiga damuwar da bata taɓa shiga damuwar da irinta ba a cikin rayuwarta. Tambayar kanta ta yi, ashe haka so yake? Ko kuma ita ne ya yi wa wannan kamun? Yawan damuwarta da kuma kukanta da zamanta a ɗaki ne rannan Hajiya Saude ta zo ɗakin nata don ta tambaye ta. Tana shiga ɗakin ta samu Rumaisa tana kwance a kan gadonta tana zabga kuka. Sai da fuskanta ya kumbura, idanunta suka yi jazir. Zama ta yi a bakin gadon ta kalli Rumaisa ta ce, Mangana, me ke damunki ne? Kwana biyu na ga sai kuka kike yi. Rumaisa kallon Hajiya Saude ta yi ta ce, Anti, baki da maganin damuwata. Kin ga gaya miki ba shi da amfani. Hajiya Saude ta ce, faɗa mini mana ko zan iya taimaka miki. Rumaisa ta ce, Anti, ba za ki iya taimaka mini ba, sai dai ma ki ƙara jefa ni a cikin wani hali. Don in na faɗa miki ba shi da amfani, don ba son abun da abun kike ba. Hajiya Saude ta ce, idan ba ki faɗa mini ba, wa za ki faɗa wa kuma? Ni kaɗai ne zan iya taimaka miki in cire ki a damuwa. Rumaisa ta ce, Anti, kin manta wanda za ki cire ni daga cikin ƙangin nan. Hajiya Saude juyowa ta yi da kallo fuska. Anti, ni fa damuwa na Abdallah ne. Rumaisa ta ce, Allah anti. Hajiya Saude tuntsurewa da dariya ta yi sannan ta ce, yanzu ke kuma Rumaisa Kina da bakin da za ki ce kin mai da komanki ga Allah? Ai wannan sai masu ibada ba ke ba. Kika fi kafura? Maganan da Hajiya Saude ta yi wa Rumaisa ya ɓata mata rai. Ta kalli Hajiya Saude ta ce, ai kafuran suna da yawa, gara ni ma ina da shirin tuba. Hajiya Saude a fusace ta kalli Rumaisa ta ce, ni kike cewa kafuran ai ko? Uwarki Balkisu bata isa ta kira ni da kafura ba balantana ke marar tarbiyya. Rumaisa ta ce, a gurinki na gani na koya, don Hajiya Balkisu kam ibada tana yi har da nafila cikin dare. Hajiya Saude ta ce, lallai yarinyar kin girma, har ni kike faɗawa magana irin wannan? Na sha wahalan rainonki kafin kawai ban yi cikinki ne ban yi ba. Amma bari in sanar da ke wani abu Rumaisa wanda baki sani ba. Duk wani munafurci da tuggu sai na miki, in haɗa ki faɗa da mahaifinki da kuma baffan naki mai sakalta ki, in ga ya za ki yi. Rumaisa murmushi ta yi sannan ta ce, Saude, cikin murya na isa Rumaisa take magana ta ce, kar ki manta ni ma mace ce, kuma duk munafurci da tuggu kin koya mini komai a cikinsa. Kin ga in kin yi wasa sai ki bar gidan nan, sai kin bar gidan nan. Lallai wuyanki ya kai yanka Rumaisa, har ni za ki ambata da suna? Rashin mutuncinki da wulaƙancinki bai tsaya a bare ba har sai kin zo kin mini. Hajiya Saude ne take magana. Rumaisa ta ce, ai abun da kika shuka shi za ki girba. Tarbiyyar da kika koya mini shine na zo ina saka miki, don kin mini tarbiyya na gari da na saka miki da abun da kika mini. Hannu Hajiya Saude ta ɗauko za ta mari Rumaisa. Rumaisa ta riƙe hannu. Zan gargaɗe ki da kar ki sake ki mare ni. Ke matar banza ce, ni ma haka nake taƙama da ni yarinyar zamani ce. Wallahi kina mari na zan rama, kuma in miki ɗan banzan duka a cikin ɗakin nan. Hajiya Saude ganin yadda ta ga Rumaisa da gaske take, ya sa ta juya ta fice daga ɗakin, don ta san Rumaisa za ta aikata abun da ta faɗa kuma ba abun da zai same ta. Rumaisa zama ta yi a kan gadon tana kuka tana nadaman halin da Hajiya Saude ta sanya ta a ciki. Zama ta yi tana tunanin yadda ta walaƙanta mutane. Wani ta tuno wani tsoho a gidansu na Kano a lokacin yana gadin gidan nasu. Tsohon zai kai kimanin shekara 70 zuwa 80. Wata rana za ta shigo gida aka yi fon amma dattijon bai fito ba da wuri sakamakon rashin lafiya da ke damun shi. Yana buɗe gate ɗin Rumaisa ta fito a mota bata tanka masa ba sai da ta ɗebe shi da mari sannan ta ce, kai wani irin mutumin banza ne, ana maka fon ba za ka buɗe ƙofa ba da wuri? Ko gidan na ubanka ne da ba za ka buɗe da wuri ba? Rumaisa ta ce, oya ka shige ka tafi, na kore ka daga aiki. Shigewa ciki ta yi ba tare da ta saurari roƙon da tsohon nan yake mata ba. Rumaisa tana tunowa ta fashe da kuka ta ce, Saude ta cuce ni da bata nuna mini hanya mai kyawu ba. Gaskiyan momina da ta ce idan ban canja halina ba wata rana zan yi nadama. To gashi nan maganan momi ya fara zuwa da ƙafan shi, amma Sai na yi maganin Saude, sai na nuna mata duk shaiɗancin da ta koya mini zan mayar kanta. Rumaisa tun lokacin da Hajiya Saude ta nuna wa Abdallah ƙiyayya ta ji ta fita kanta, don da Rumaisa a gani take duk duniya ba wanda ya fi ba ta shawara mai kyawu irin Hajiya Saude. Kuka Rumaisa ta yi sosai.
To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.